أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin haila. Amma dai kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Idan namiji ya mafarki yana haila, to wannan mafarki nashi yana nuni da yana aikata wasu ayyuka na saɓo. Idan kuma mace ce ta yi mafarkin tana haila, to hakan yana nuni da tana cikin wani zunubi kenan. Amma idan sai ta yi a mafarkin, sai ta yi mafarkin dai sai ta ga tana wankan hailan, to hakan yana nuni da ainihin ta tuba, ko ta riga ta yi wankan hailan ko kuma tana yi. Idan ta riga ta yi wankan hailan ne, to hakan yana nuni da ainihin ta tuba kenan daga zunubanta da take aikatawa, sannan za ta kuɓuta daga cikin baƙin ciki da yake damunta, insha Allahu za ya gushe. Idan kuma mace ce wacce ba ta haila saboda ainihin tsufa, wato saboda girma ko yawan shekaru, ta riga ta daina haila, sai ta yi mafarki sai ta ga ta haila, to wannan mafarki nata yana nuni da Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta ta da ainihin haihuwan ɗa namiji, saboda zancen Allah a cikin Ƙur'ani wanda yake faɗawa, yana ba mu labarin cewa matan Annabi Ibrahim alaihi salam fadahikat fa basharnaha bi Ishaq. To wannan fadahikat a nan a luga yana nufin dariya ne, amma a ma'ana yana nufin ta yi haila ne. To wannan shine hujjan malamai kamar su Ibn Sirina da Annabalasi akan cewa idan mace ta ga ainihin wacce ta riga ta tsufa, ta shekaru ya ja mata, ta kai 50 zuwa 60, sai ta yi mafarki ta ga tana haila, to za ta samu haihuwan ɗa namiji kenan, Allah zai wani ikon shi a kanta. Idan kuma mace sai ta yi mafarki ta ga tana jini na istihala, wato jinin da yake yakan iya zuwa bayan kwana 15 bayan na haila, jinin lalura kenan, sai ta ga tana irin wannan mafarki tana ainihin wannan jini, to hakan yana nuni da tana cikin aikata wani laifi, wato wani aikin sabo, wanda ita ma karan kanta tana so ta tuba ta daina, amma ta kasa tuba, ta kasa dainawa saboda saɓon ya riga ya zama ɗabi'anta. Sai dai za ta iya dainawa ne idan ta dage kuma ta yi ƙoƙari sosai. Hakanan a wurin namiji, shi ma idan namiji ya yi irin wannan, to wannan na nuni da ainihin yana cikin aikata irin wannan laifi wanda ya kasa dainawa kenan. Hakanan idan mace sai ta yi mafarki ta ga mijinta na saduwa da ita a halin haila lokacin tana haila, to wannan mafarki yana nuni da za su tashi a wannan gari da ita da shi in Allah ya yarda. Sannan malaman mafassara sun ce idan namiji ya mafarkin yana haila, to wannan mafarki nashi yana nuni da shi ɗin maƙaryaci ne. Hakanan yarinya 'yar ƙarama wacce bata isa haila ba, sai ta yi irin wannan mafarki ta ga tana jinin istihala, to wannan yana nuni da ainihin za ta yi aure, lokacin aurenta ya yi kenan. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan muka zo muku ƙarke daga wannan fassara na mafarkin haila. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share, kuma ku like domin yan uwa su amfana. Sannan muna jiran tambayoyinku a sashen mu na comment, da sannan za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.